Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 11. Shahid ya sake bin su da kallo a natse ya gyara zamansa, sannan ya fitar da hannunsa daga cikin sassaukar alkyabbar da ke jikinsa, da hannu ya musu nuni kusa da shi ya furta, "Haba mai gari, ku dawo nan ku zauna." Mai gari ya miƙe da sauri cike da jin daɗin karamawar da aka basu, ya yi wa ɗan uwansa nunin inda za su zauna ɗin. Suka je suka zauna su duka suna sake nuna alamun girmamawarsu a gare sa. A tausashe ya ce, "Me ke tafe da ku? Ko zumunci aka kawo min ne?" Mai gari ya murmushi yana sake sadda kansa ya ce, kai ya kuma gyaɗawa, sannan ta juya jiki babu ƙarfi ta nufi ciki. Ami cike da tausayinta ta juya ta nufi ɗakinta, tana duddubawa har Andiya ta zo suka shiga gyara ɗakin sosai da sosai. Amina yin duk yanda zai yi wa Najiba daɗi a ranta, tana addu'a a can ƙasan zuciyarta kan Allah ya daidaita lamarin. Tabbas tana tausaya musu, sai dai tunda baya tausayin su shi ɗin shi kenan sai a zuba masa ido. Ami kenan mama a wajen Najiba. Kansa ƙasa cike da girmamawa mai garin Magarya ya ce, "Zumunci ne farko a sarki, sai kuma neman afuwa daga cikin tarin haƙurinka da kawar da kai, domin mu mun san cewa sarkin garin nan mai adalci ne, mai haƙuri ne, mai kawar da kai a abin da ke kai kawo na neman ɗaga hankali ne." Mai da magaran da ke kallonsa ya ɗauke idanuwansa a natse, ya ɗauke kan wanda suke tare, wanda ƙwarai ya gane cewa mutumin da ya gwamna ne na shekaru 2 ne a garin nan, wanda sanadiyar juyin mulki duk aka canza su, wanda suka ɗan so samun matsala amma daga baya suka zauna suka daidaita kansu, suka bar shi ya mulkinsa yadda yake so, har sai da kansa ya zo ya nemi sulhu a lokacin da samarin gari suka so ɗaga masa hankali da fitintunu da neman ƙin amsar mulkinsa, saboda ya ƙi yayi abin da ya dace. Ya nuna haɗama da babakere da dukiya kawai yake sanyi. Sai da suka nuna masa su fa ba za su amince ba, sannan ya zo da kansa ya nemi maslaha. A natse ya dubi mai gari ya ce, "Wani abu ya faru ne, yayana?" Mai gari ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai an yi laifi. Ɗazun ɗan uwana ya same ni da maganar abin da yake faruwa, cewa yarinyar wajensa likitar su Gimbiya ta yi laifin da ya taɓa zuciyar Gimbiya mai babban ɗaki, har an tura a kawo ta nan ɗin ma, kuma sai ba a kawo ta ba, shine muka zo mu nemi afuwa a yafe mata. Insha Allahu ba za ta kuma kwatanta irin wannan laifin ba, za ta tsaya a matsayinta, ba za ta yarda ta kaura ba." Sai yanzu ya fahimci abin da yake faruwa, sannan ya gane mutumin nan mahaifin Izran ne kenan. Oh, wai ta tsorata da zuwan sarkin bulala ne? Ko da yake sai ta ji tsoron ma saboda sarkin bulala ai babu ruwansa da rigarka, in dai har ka shiga huruminsa to zai shiga naka. Murmushi ya dubi mahaifin Isra'il a tausashe ya ce, "Sun samu rashin fahimta ne, amma komai ya wuce, ba za ka kuma tura kowa ɗaukar ta ba insha Allah." Mahaifin Isra'il ya sadda kai yana faɗin, "Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode, Allah ya biya, Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka, Rabbi ya sa a rabu da kujerar mulki lafiya." A saman leɓen sai ya amsa a lokacin da mahaifin Isra'il ya kai ƙarshen addu'arsa. Sannan mahaifin Isra'il ɗin a tausashe ya ce, "Allah ya taimake ka, za ta ci gaba da zama likitar gidan nan ne ko za a canza ta ne?" Mai da magaran ya ɗan tsayi duk da tunawa da in dai Najiba na jin haushinta da wahala ta yarda ta ci gaba da duba ta. Sai ya ture wannan tunanin daga ransa a natse ya ce, "Ita ce likitarsa ai, wannan ɗin bai kai wajen da za a dakatar da ita ba saboda shi." Mai garin Magarya ya gyaɗa kai yana jinjina hannunsa ya furta, "Adalci gidan adalci sarki." A tausashe ya ɗora da faɗin, "Ba ta yi laifi ba, ta daina nemi afuwa, sannan a sanar da ita idan mai babban ɗaki ta gama shan magani za ta duba min ita don a tabbatar da ta samu lafiya, babu wani sauran damuwar." Sosai suke godiya da addu'ar samun lafiya a wajen Najiba. Yana amsawa a saman leɓensa har suka gama, suka miƙe suka yi masa sallama. A hankali ya limshe idanuwansa yana sake jin tarin damuwa a cikin zuciyarsa. Yana mugun missing ɗinta a jikinsa da kunnaye da hannayensa. Idanuwansa na son ganinta domin tun jiya da magariba rabansa da ita. Zuciyarsa na matuƙar son jin labarinta ko da na sakan ɗaya ne. A hankali sosai ya furta, "Biba, laifi fa kika min wanda kika san ya fi baƙanta raina fiye da komai da zaki iya min a duniya. Abu ɗaya na tambaye ki Biba, shine ki yarda kin aikata, mu zauna da ke, mu samu maslaha, har ma ki yarda da dokar da zan ɗora miki. Amma Biba, maimakon ki yi haka sai kike ta ƙoƙarin nemo wata fitinar. Ba damuwa, Allah ya baki sa'a." Daga haka ya ɗan buga sandar tasa, Shamaki ya shigo da sauri ya duka. A natse ya miƙe tsaye, Shamaki ya miƙe da sauri yana gyara masa rufe alkyabbarsa. Sannan suka fice suka nufi ɗayan falon da zai yi shari'ar da ke gabansa.
Domin ya san idan ma ya ce ba zai gansu yau ba, damuwa na iya sako shi gaba. Sai da dare ya yi sosai sannan ya koma ɓangarensa bayan ya leƙa Ami. A yanzu ma ko motsinta bai ji ba. Haka ya tafi ɓangaren sa ya kwanta bayan ya amsa message ɗin Nadiya na yau, domin tun da aka yi abin nan kullum cikin message da bada haƙuri take. Ya bata amsa a taƙaice ne don ya samu wani ɗan sukunin. Sannan ya yi gaggawar hayewa sallaya, don ya riga da ya gama yarda cewa Najiba ita ce jarabawar rayuwarsa. Washe gari. A yau Ummi ta kawo masu wuni, domin Najiba sai da ta fito ta samu Ummin a kicin tana girki. Ami ko tana falo da jikoki, sai surutu suke suna shan dariya. Zaunawa ta yi gaban Ami, wacce ta sa aka amso abincin Najiba, ta bata umarnin cin abincin haɗi da ɓallo mata magungunanta. A irgensu yau magungunan nan za su ƙare, domin yau kwana 4 kenan da ɓarin. Kuma yau ya dace ta je asibiti a sake yin hoton cikin da komai da komai. Domin ko da Shahid ya shigo da asbahi ma, sai da ya sanar da Ami cewa yau ta koma Dr. Izran ta auna ta. Abincin ta ci ta haɗa da maganin daga inda take tana jiyo firar mamanta da ke yi da Ami har ta gama, sannan ta ɗauke ta kai kwanonin kicin ɗin. Tana ajiyewa a hankali ta je ta rungume mamanta ta baya, ta ɗora kanta a gadon bayan maman nata. Murmushi Ummi ta tana motsa miyar a hankali ta ce, "Kin farka? Yaya sauƙin jikin naki?" Najiba ta kasa yin magana, sai sake cusa kanta take yi a bayan Ummi. Hakan yasa Ummi rufe tukunyar ta jiyo tana riƙe da hannayenta, ta ɗan ɗago fuskarta a hankali ta ce, "Menene? Har yanzu biki haƙuri da abin da Allah ya karanto miki ba ne?" Najiba ta sauke ajiyar zuciya ta sadda kanta a hankali ta ce, "Ba ni da ja da hukuncin Ubangiji Ummi, amma na kasa yarda da binciken likita da ta auna ni. Haka kawai nake jin wani abu a maganar da aka sanar masa." Ummi ta ƙure ta da ido a tausashe ta ce, "Wani abu yake faruwa ne?" Najiba ta sauke ajiyar zuciya a sanye ta ce, "Gabaki ɗaya na shiga wani hali Ummi. Faɗa yake yi babu ji babu gani. Wai wani abu na shaye min sanadiyar cikina. Ina cikin ƙoƙarin ganin na samu mafita akan maganarsa, kuma ya fito da wata maganar. Wai na tura a ɗauko min likita don kishi na. Gabaki ɗaya sai na kasa samun matsaya guda ɗaya. Sai nake tunanin anya ko ba akwai wani abu da ke faruwa ba." Ummi ta ƙure fuskarta da kallo, irin yadda take magana zaka gane a cikin halin tashin hankali take. Haka yasa a natse ta ce, "Ban fahimci maganar nan taki ba. Kina nufin da aka miki bincike likita ta sanar da ke kina shan maganin da ke iya zubar miki da ciki ne? Ko tana nufin kin sha ɗin ne?" Najiba ta girgiza kai ta ce, "Ummi, likita nan bata yi magana da ni akan abin da ya shafi ciwo na ba. Farawa da iyawa da shi ta magana. Ban san me ta sanar masa ba akan lamarin nan. Kuma yanzu haka maganar da nake miki ban san daga cewa a je a kawo min ita ni ma ta min bayani akan lamarin lafiyata ya shafi maganar kishi ba. Wane kishi? Me tsakanina da ita da zan yi wani kishinta?" Ummi ta yi tsayi da mamaki ta ce, "Dama idan abu ya shafi lafiyar ku shi take magana da shi kai tsaye, ba ku ba kuma ba kuma amin ku ba?" Najiba ta dubi Ummi ta ce, "A sani na idan abu ba daɗi za ta sanar da jakadiya ne, ita kuma ta sanar da Ammi. Ban taɓa sanin cewa tana waya da Shaidu ba da har za ta sanar masa abin da ya shafi lafiyata. Ummi, zan sanar da Yaya Ɗayyabu ya ga malami, dan bana son fara kiran malamin tun yanzu. Ina so a sanar min wanda ya sanar masa na tura a ɗauko min ita, akan wani dalili aka kawo maganar kishi a cikin maganar." Ummi ta sake ƙure Najiba da ido ta ce, "Mamanki ta san me yake faruwa?" Najiba ta girgiza kai ta ce, Iya abin da ta sani kawai irin faɗan da yake da fushin da yake da mu duka akan lamarin. Ya dage sai na yarda cewa na sha abin da ya lalata masa ciki Ummi, bayan babu abin da na sha, na rantse maki." Ummi Maryama ta juya ta rage wutar gas sosai, ta kashe na baminisas ɗin da ta turara, sannan ta juyo tana kallon Najiba a natse. Ta zauna a saman kujerar da ke kicin ɗin, ta yi mata nuni da wajen zama, ta ce, "Zauna." Zaunawa Najiba ta tana kallon ta a tausashe ta ce, "Da ya zo maki da maganar kin sha wani abu ya zubar masa da ciki, ke me kika ce don kwantar masa da hankali ta yadda za ku fahimci juna?" Najiba ta sadda kai tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Ummi, mutumin da bai tsaya ya ji daga gare ni ba, faɗa yake cike da yarda cewar na aikata, har ya tuno abin da ya taɓa faruwa da mu a nan wanda ya mare ni nan. Ummi, ya yarda cewar na zubar masa da ciki ne a cikin ganganci na. Ummi, idan adalci ake kiran mai da magaran da shi, sai dai akan wasu, amma ba ni ba." Shiru mahaifiyarta ta yi na lokaci mai ɗan tsayi kafin ta ce, "Ki daina faɗin haka, wai wace ce likitan? Waye likitan?" Najiba ta ce, "Wannan Dr. Izran ɗin ce wacce ke duba mu ai." Ummi ta ɗan dube ta da kula ta ce, "Kina nufin yarinyar da ke duba ku?" Najiba ta gyaɗa kai.
Ummi ta ɗan girgiza kai tana miƙewa ta kashe wutar girkin gabaki ɗaya, ta ce, "Babu damuwa, zan duba. Amma ki kula, kin san halin babanku da 'yan uwanki. Kar ki faɗa musu, bari har in ga abin da yake faruwa, dan ni ma ban yarda da result ɗin ba. Yaya maganar kin tura a ɗauko ta don kishi? Wani irin kishi kuma? Dama akwai wani abu a tsakaninki da ita ne da ya haɗo kishi a ciki? Akan me za ta rinƙa maganar rashin lafiyarki da mijinki maimakon kuma ke? Gabaki ɗaya abin nan fa akwai wani abu a cikinsa." Najiba ta murmushi tana ɗan girgiza kai ta ce, "A sani na dai babu Ummi, amma kuma ban san tsakaninsa da ita ba ai." Ummi ta dube ta a cikin ƙura mata ido kafin ta jiyo ta zo dab da ita sosai tana dubanta. Ta ce, "Ina fatan ko da haka ɗin ne ba za ki abin da zai sa a dube ki da wani abu ba. Ba za ki sa a ɗauko maki itan ba, ba kuma za ki tarda ta ba, saboda dama kin san mijinki ai zai ƙara ko yanzu ko an jima in dai da ransa, kuma kin san cewa Zinariya na bayansa, ba haƙura ta ba. Kenan ko menene kar ki yadda ki saka wata damuwar hakan a ranki. Abin da ba zan yarda da shi ba shine maganar zubar da ciki. In dai da ita a ciki ba zan ƙyale ta ba, shi ma kuma ina matuƙar jin kunyar yin haka, domin idan har abin da aka laƙaba miki ƙarya ne, ƙwarai zan ji kunya da bai bi hanyar da ya dace ba. Ke kuma ba wannan ne zai baki damar shiga ciki ba. Ki bani lokaci ƙanƙani Najiba, sai na shawarci mamanki domin ina girmama tsakanina da ita. Abin da ta ce a yi sai mu yi, kin fahimta?" Najiba kallon mamanta ne kawai take, amma ga baki ɗaya tunaninta ya tafi wani wajen. Tunda mahaifiyarta ta yi furucin ta san cewa mijinta sai ya ƙara aure, tunaninta ya tsaya cak. A'a fa, bata san da wannan batun ba, bata ma san dalilin da zai sa a ce wai mijinta sai ya ƙara aure ba. Akan wani dalili fa? Kenan ko menene karki yadda ki saka wata damuwa haka. Ta yaya? Najiba. Mamanta ta faɗa tana dafa gefen ƙafarta. Hakan ya sanya ta ɗago da sauri tana dubanta. Ita ma kallon da ta yi mata na ƙurewar tuhuma ne da ‘yar yatsa ta ce, "Idan kika yarda kika nuna min jinin ubanki ya fi nawa ƙarfi a jikinki, sai na ci ubanki, kin san da wannan? Najiba, ina girmama yadda yanzu kike da haƙuri a zamantakewar aure. Kar in ji kin yi abin da zai sa mu haura da ke, kin gane?" Najiba ta gyaɗa kai tana kallon fuskar mamanta. Ummi ta sauke ajiyar zuciya a tausashe ta ce, "Insha Allah, Allah zai baki wata haihuwar, kin ji? Ke dai ki ta addu'a." Najiba ta gyaɗa kai tana sake neman afkawa wani tunanin. Hakan yasa ta miƙe ta fice daga kicin ɗin ta niyyar nufa ɗakinta. Ammi ta kiran sunanta. Dawowa ta ta duka kusa da Ammi ɗin. A natse, Ammi ta ce, "Yaushe za ki je asibitin? Kin san yau ya dace ku koma ko?" Najiba ta yi ɗan tsam kafin a tausashe ta ce, "Ammi, idan babu damuwa ina son zuwa wani asibitin shi ma sai gobe please." Ammi ta ɗan zuba mata ido tana karanta yanayinta kafin ta ce, "Okay, gobe idan Allah ya kai mu sai ki shirya ki je wacce kike son zuwa ɗin." Kai ta sake saddawa a tausashe ta furta, "Allah ya ƙara lafiya Ammi." Daga hakan ta miƙe ta nufi ɗakinta ta zauna bakin bed. Lokaci ɗaya ta fara tunanin abin da ba shi kenan ba. Tana tsakiya da tunanin nan Nadiya ta yi sallama a ɗakin nata. Amsawa ta yi tana duban hanyar shigowar Nadiyar. Nadiya ta shigo tana duban ta, fuskar ta a sake da walwala. Ta zauna tana faɗin, "Barka da hutawa Najiba, yaya sauƙin jikinki?" Najiba ta furta, "Alhamdulillah, ya gida ya yara?" Nadiya ta ce, "Lafiya ƙalau. A yau za a ɗauko su Naila saboda school ɗin gobe." Najiba ta ɗan gyaɗa kai bata ce komai ba. Nadiya ta dube ta domin ta zata da ta ce mata yau za a ɗauko Naila za ta ga ta saki fara'a sosai da sosai saboda irin shakuwar da ke tsakaninta da 'yan mata. Amma sai ta ga bata wani nuna farin cikin haka a bayyana ba. Ƙarshe ma sai kawai ta ɗan gyara ta kwanta. Nadiya ta sauke ajiyar zuciya a ranta tana ayyana ba dai za ta manta maganar nan ta shekaran jiya ba, sai dai ki yi haƙuri kuwa, dan gaskiya ni ba zan kuma bari a ce za a min iko da 'ya'yana ba. Bayan ke naki 'ya'yan sai idan sun zo wajen babansu ne nake ganin su, ko kuma in Abdallah ya zo ɗaukar Aliyu, to shi ma ba zan kuma bashi shi ba, kar a je a kayar min da shi ina lallaɓa lafiyarsa. Haka kawai rashin son gaskiya. A bayyane kuwa sai ta ce, "Jiya sai ga message ɗin abbansa a wayana. Na yi ta farin ciki ina gode wa Allah cewar kenan ya huce. Yaushe za ki ɗauki kwananki ne saboda mu jona irgen mu? Ko kin bari in yi kwanakin da ban yi masa ba ya shiga fushin. Idan kina tune ni ce nan zan je ɓangaren sa sai kika ɓata masa ran nan, ni ma abin ya shafe ni." Najiba ta buɗe idanuwanta da ke lumshe ta sauke su akan Nadiya. Ta mata duba ɗaya tak kafin ta ɗauke kanta ta miƙe tana sako ƙafafuwanta. Wani abu na bijiro mata mai kama da mugun kishi da tsohon miƙi, haɗi da jin zafin Nadiyar da shi ɗin tun daga zuciyarta.
Bayi ta nufa, har sai da ta kama ƙofar za ta shiga ta dakatar, ta jiyo tana kallon Nadiya ta ce, "Nadiya, ni yanzu fa nake bleeding. Ai ba ma sai na je ba, ki je kawai, lafiya launi, na bar maki kwanakin." Nadiya da ke kallonta za ta sake yin wata magana ta shigewarta, ta rufe bayan, ta kunna pampers, ta shiga wanke hannunta a fili. Ta ja wani uban tsaki tana damtse leɓenta, a zuciyarta ta ayyana, "Shikenan, dan na zama abar takawa sai kima ki rinka kawo min rainin wayo ko? Babu damuwa, ki zaki damtse ki duk abin da kika ga ya miki kyau. Daidai nake da ke da shi ɗin mijin naki, aikin banza." Nadiya kuwa miƙewa ta tafi cike da zulumi, sai dai tana zuwa ta shiga shirya tafiya ɓangaren sa domin ta nemi izinin hakan kuma ya bata amsa. Duk da a taƙaice amsar take, amma ta san za a bata dama ne, don haka ta mayar da hankali sosai ta shiga shiryawa. Ta wuce ɓangaren sa ta shige kicin ta shiga girke-girke. Dan mata tarar da kicin ɗin a hargitse yadda ta barta tun wancan aikin da ta yi, domin dama Najiba ce mai gyara. Ranar da za ta yi gyaran kuwa hankalinta ba a kwance ba. Daga nan kuwa ba a shigar masu kicin ɗin ba. Daga wajen Ammi ake kula da cikinsa, domin duk idan wani abu ya gifta da zai hana iyalinsa yi masa girki, daga ɓangaren Ammi ake kaiwa hatta breakfast. Ta da da aiki sai kusan sallar isha'i ta gama komai, ta saka turaren wuta a falon, ta rufo kicin ɗin kacan-kacan da tunanin za ta gyara gobe. Sannan ta yi ɓangaren ta don ta shirya ta zo. Yau so take yi ta bar Aliyu wajen mai kula da shi ma don ta ba ma babansa haƙuri sosai. A ɓangaren Najiba, bayan an yi sallar isha'i sai ta shige kicin tana ƙalƙalewa domin ba za ta iya zaman nan ba ta komai ba. Su Muhammad kuwa da Andiya sun tafi da Yaya Ɗayyabu ya mayar da Ummi, sannan kuma ya dawo da su. Ya zamo a lokacin da mai martaba ya shigo ɓangaren Ammi, Ammi ɗin na wajen su Jakadiya suna idasa magana kan dukkan wani shige da fice da aka yi kwanakin nan da matansa ba sa yi. Tana ba da umarnin abin da ya dace da wanda za a dakatar. A dole ya zauna a falon yana jiran shigowar Ammi kafin ya wuce ɓangaren sa, don gobe Monday ce. Su Muhammad za su yi safiyar tafiya makaranta, zai gansu tun yau kafin ya shige ɓangaren sa.